Tabaraka wa ta'ala ya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam umarni ya bar Makka zuwa Madina, ya gayyaci abokinsa Abubakar As-Siddiq domin ya rufa masa baya. Haka aka yi. Kuma kafin zuwan sa Madina dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika wakilai waɗanda yake sun ta yin wa'azi a Madina tun kafin zuwan manzo sallallahu alaihi wasallam. So kafin zuwan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam babu wani gida a Madina face musulunci ya riga ya shiga cikin wannan gida. Saboda haka dama mutanen Madina jira suke ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo. Yana zuwa dama suka karɓe shi. Nan mahaifarsa an ƙi shi, an tsane shi, an azabtar da shi. Nan kuma inda ba na aka haife shi ba kuma ana nan ana abin nan ana jiran shi. To lokacin da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya isa Madina, shine abinda huduba za ta yi la'akari a kansa, irin abubuwan da suka biyo bayan zuwan manzo sallallahu alaihi wasallam a Madina, da abubuwan da ya yi, da kuma tasirin waɗannan abubuwa a rayuwar musulmi na wannan lokacin da kuma har zuwa wannan lokaci namu. An san cewa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam farkon abin da ya fara yi zuwan sa Madina shine gina masallaci, saboda tsananin muhimmancin da masallaci yake da shi a rayuwa ta al'umma, a rayuwa ta musulmi ga baki ɗaya. Manzo sallallahu alaihi yana shigowa Madina, kowane gida yake wucewa suna ƙoƙarin kama ragaman taguwansa, suna so ya sauka a gidansu. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi yana cewa da'uha fa innaha ma'mura, ku ƙyale ta domin an umarce ta, ma'ana akwai inda idan ta je ba za ta wuce wannan wurin ba. Haka ta tafiya har zuwa ƙofar gidan wani sahabi da ake kira Abu Ayyub al-Ansari, wanda yake yana daga cikin 'yan uwa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta duka a nan wurin, ya sauri ya ɗauke kayan ya shigar da shi a gidan. Shine Allah maɗaukin sarki ya makarama da karɓan bakunci manzo sallallahu alaihi wasallam. Sannan aka ce taguwan ta tafi ta dawo inda ta durƙusa, ta durƙusa a nan. Malaman tarihi suka ce nan ne inda aka gina masallacin manzo sallallahu alaihi wasallam wanda yake har yau ɗin nan da ke Madina. To daga wannan za a fahimci irin gudunmuwar da masallaci yake bayarwa ga al'umma, wanda yake irin wannan gudunmuwar a yanzu ta yi rauni ƙwarai da gaske. Shi ya sanya za ka ga cewa mun zo mun cika masallaci, amma kuma abin da ake so ɗin ya zama cewa ya tabbata, sai ga cewa ko dai ya tabbata kaɗan ko kuma ma wani galibin ma babu. Manufar masallaci da gudunmuwan da yake bayar ma al'umma shine wuri ne na haɗin kan abin nan jama'a, saboda masallaci yana tara kowane irin nau'in mutum, kowane iri, da mai shekaru da matsakaitan shekaru da yara da mata da maza da dattawa, ma'aikata na gwamnati kamar yadda muke gani a yanzu, 'yan kasuwa, jami'an tsaro, wane kowa, babu irin nau'in mutumin da babu shi. Kaga inda aka haɗa irin waɗannan mutanen, to ya kamata a ce an cimma wasu manya-manyan manufofi waɗanda masallacin yake fa'idantarwa. Ɗaya daga cikinsu shine mai haɗin kai. Manya da suke zuwa masallaci su san menene matsalar ƙanana, masu kuɗi su san cewa meye matsalar talakawa, su ma talakawan su san menene saƙon da ake isarwa wanda za su yi mu'amala tsakaninsu da shugabanninsu, tsakaninsu da masu kuɗinsu, tsakaninsu da matansu, tsakaninsu da mazaje, tsakaninsu da 'ya'yansu, tsakaninsu da wane shugabanni. Sai ga cewa al'ummar musulmi ta zo ta zama abu guda. Kowa ya san inda haƙƙinsa ya fara, ya san kuma inda ya tsaya, ya san abin da ke nashi, ya san wanda ke nawa ne, kuma ba zai wuce matsayin da Allah maɗaukin sarki ya aje shi ko kuma haƙƙin da Allah maɗaukin sarki ya binnan ya bashi ba. To sai ka ga cewa yanzu kaɗan ne masallaci yake ba da irin wannan gudunmuwar. Za a zo a yi sallah, amma kowa kan shi a rarrabe, inda ya nufa daban, Kila ma abin da ma za a faɗa din a masallacin ma, idan ka tambaye shi yana fita masallaci yau me aka yi, wallahi zai ce shi ya mance, zai ce ya mance, saboda ba kuɗi aka raba ba. Da kuɗi aka raba, wasu naira ne aka ya shiga aljihunsa, ai kaga wannan har abada ba zai mance da wannan ba. Amma an raba abin da yake yafi kuɗi, kuma ka haɗu da mutanen da kila wani ma ka daɗe baka gan shi ba, wani in ba masallacin ma ba za ka iya ganin shi ba. Wurin nan ya yi duhu da Allah, ya yi duhu gaba ɗaya masallacin. In ba ta masallacin ba, ba za ka gan shi ba. Sai ka ga an haɗu ga baki ɗaya, an san juna, kuma sa'an nan kuma kan musulmi ya haɗu. Sannan masallaci wuri ne da ke nuna daidaituwan al'umma. Al'ummar musulmi wato jiki ne guda ɗaya, kamar yadda Allah maɗaukin sarki ya ce innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. Su mu'minai yan uwan juna ne, saboda haka nan ku sasanci tsakanin yan uwanku. A hakan za a iya fahimtar waɗanda yake wasu akwai damuwa tsakaninsu, akwai matsala tsakanin unguwa wane da wane, akwai kaza, akwai kaza, sai a musu me? Sai a musu sulhu. Masallaci wuri ne na karantarwa. Duk bayanan da ake a masallatai sai ka ga cewa wasu bayanan sababbi ne, mutum zai ce sabon bayani ne, sabon ilimi ne yake ji. Zai yi kuma kila mutum ya sani, sai zama cewa an sabunta masa, saboda haka wannan abun an tunatar da shi. Shi ya sanya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki masallaci a matsayin makaranta, wanda har kawowa yau za ka ga cewa masallacin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama yana ba da wannan gudunmuwar. Idan ka je sai majalisin da kake so ka zauna, idan tafsiri ne abin da kake nema, ga manya-manyan malamai na waɗanda yake malaman tafsiri, ana tafsiri. Idan ilimi ne na fiqh, idan ilimi ne na hadisi, rabon gado, wane ne da sauransu, duk ga sunan halka daban-daban wanda yake ana ta karantarwa, ana ilmantar da al'umma. To wannan ita ce jami'ar da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya fitar da waɗannan manyan sahabbai, wanda yake idan ka ce masu farfesoshi ma ka abin nan ka takaita darajarsu a ɓangaren ilimi, mazansu da matansu, waɗanda yake shi kanshi manzo sallallahu alaihi wasallam din yayi ma wasu daga cikinsu shaida dangane da ilimi. Ina mutane irin su sahabbai irin su Abdullahi bin Abbas, ina irin su Ubay bin Ka'ab, ina irin su Abdullahi bin Mas'ud, ina irin su ita kanta Aisha radiyallahu anha matan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, ina irin su Mu'adh bin Jabal wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce shine ka ce sarkin malamai ma na al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam, shine yafi kowa sanin halal da haram a cikin al'umma manzo sallallahu alaihi wasallam. In kai magana ilimi, kai magana su Ibn Abbas, sai ya kai magana Ibn Mas'ud, wanda ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya gayyato ya ce ya karanta masa alqur'ani, ya ce ya zan karanta ma alqur'ani bayan gare ka aka saukar? Ya ce ina so in ji alqur'ani daga wani, daga bakin wani ba ni ba. Ya karanta suratul nisa har ya kai aya wajen ta 30 da wani abu, fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Wannan aya ta sa manzo sallallahu alaihi wasallam ya rinka zubar da hawaye, yana cewa hasbuk, ya isa, ya isa haka. To a masallaci ne ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya gina waɗannan manyan malaman masana, waɗanda yake wahayi na zuwa, dama akwai sakatarori wanda suke za su rubuta shi. Ashe masallaci makaranta ne. Mu yi ƙoƙari mu ga cewa dukkan masallatan muna rayar da su irin wannan rayuwa. Sa'an nan kar ka yadda ka zama cewa baka da rabo a masallacin unguwarku. Ana yin karatuttuka kafin zuwan wannan balahiran, kuma bi iznillahi karatukan za su dawo nan gaba kaɗan. Kada ya zama cewa ana yin sallah kamar ana korarka, ana korarka, kuma kana zuwa sai ka zauna ko dai a harabar masallacin ana ta labari, ko kuma idan wuri ne ana wani mai shayi da kwai yana nan yana samun kuɗin shi, kai kuma kana ta labarin siyasa da zage-zage, kuma ga wasu nan wurin suna samun albarka a masallaci, suna samun ilimi. Sannan masallaci yana ba da gudunmawa na taimakon juna. Ba kawai za a zo a haɗu a ina rididi kawai a je a wuce ba, a'a, kowa sai ya lura. Kai daga ganin mutumin da yana cikin damuwa za ka gane ta hanyar fuskan shi.
Wanda baya cikin natsuwa zaka gane daga ganin tufafin da mutumin da ke kusa da kai ko kuma wanda kuka sallah da shi ya sanya, za ka gane cewa wannan mabukaci ne, mai buƙatar taimako ne. Na taɓa faɗa a nan, ban sani ba ko a huɗu ba ko kuma a cikin karatuttukan da akan yi. Wata rana mun yi sallah magariba muka da wani bawan Allah wanda yake kayansa a yayyage. Ana gama sallah sai wani ya zo wurin abin da ni na yi sallah, sai ya zo wurina, sai ya sa hannu a jihu ya ɗebo wani abu, kuɗi ne mai yawa, ni babu ban san ko nawa ba ne. Sai nuna man, kaga mutumin can wanda ke abin nan ɗin, malam da Allah a bashi. Ya lura da halin da yake ciki. Sadda na gama nafila na je zan bashi kuɗin, shi ma da kamar zai yi nafila ne, da ya gana abu sai ya tsaya. Ina miƙa mai, ya ji kaurin abin da ke, ai wallahi nafilan ba ta yi ba. Ya juya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu. Sai ya fita masallaci daga nan maganar. Eh, matsalan da yake da shi, wani bawan Allah ya lura kuma ya masa maganin matsala. Eh, kuma wallahi za ka ga cewa wani matsalar tasa wani lokaci ba tafi 1,000, 2,000 ba. Shi ma wannan misalin wani ne, shi ma yana cikin damuwan, ya zo, wallahi 1,000 aka bashi, ya ce wallahi matsalan da yake ciki a wannan yinin an mai maganinta, hankalinsa kwance yake. Zai je wurin masu POS a tura ma iyalin wannan 1,000, za su cire naira, ƙarshe dai 800 dai zai isa wurin iyalin, amma hankalin shi kwanci, ya samu zaman lafiya, ya samu kwanciyar hankali. Haka ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya gina masallaci kuma yake abin nan gudanar da masallatai. Wasu al'umma sun zo wajen manzo sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda hadisi ya tabbata, ya ce mujtaban namar, daga kabilan Mudar ko kuma dukkansu ko kuma ba'adinsu daga Mudar. Daga ganin yanayin da suke ciki, hankalin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi. Irin tufafin da suka sanya da irin yadda suke a yamutsa, abin ba daɗi. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya yi mutane khutba, ya buƙaci a taimaka mutanen nan. Kowa ya fara kawowa, ka hatta wani gudunmuwan da ya kawo a cikin tafin hannu ya kawo, abin da yake da shi kenan. Kafin ka ankara aka ce an tara tari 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 na abinci. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam hankalinsa ya kwanta, fuskansa ta yi annuri. Ya ce man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha. Duk wanda ya sunnanta wata sunna kyakkyawa yana da ladanta da ladan duk wanda ya koyi da shi har duniya ta tashi. Haka nan mummunan sunna. Shi ya sanya wato dole ne mai taka tsantsan a irin wannan lokacin, musamman wannan lokacin da yanzu a cikin minti ɗaya ka harba musibar da za ta game biliyoyin mutane. Abu ne an turo ma, an ce an baka tura ba yanzu yanzu nan talauci da bala'i da hatsari da kora wurin aiki zai same ka. Shikenan, kai baka so a kore ka wurin aiki, baka so talauci, baka, shikenan sai ka tura musiba, ka asasa bid'a, ka asasa bala'i. Kana tura mu group ɗinka, kowane akwai group, misali mutum 50, mutum 60, su ma sun tuttura, kowane mutum 50 ɗin ko 60 ya tura mutum 60, wancan ma sun tura, haka za a yi ta hawan hawa. Duk zunubin duk wanda ya samu sai an fara tun da kai ne asali, sai an zo an baka sa'an nan a basu. To masallaci wuri ne wanda yake ba kara zube ba kawai mutane a zo a yi sallah babu ma natsuwa ba, amma san me aka yi ba. Yana da manufa wannan jam'in da aka ce mu zo mu haɗu, da mai mulki da wanda ake mulka, da mai kuɗi da talaka, da malami da wanda ba malami ba, da ɗan boko da wane ne, da kowa da kowa. Wani lokacin ba ma maganar kuɗi ba, za ka ga wani yayi wani kuskure wanda yake in ya ci gaba da haka a rayuwar shi, sai a tada shi a ranar tashin alkiyama a tuhume shi cewa bai taɓa yin sallah ko ɗaya ba a rayuwar shi. Sai ka ga irin yadda ya yi sallah, sai kai ana gama sallah sai ka abin nan kai mai sallama, a dan uwa ya kaza ya kaza, ya rayuwa ya kaza kaza, ai ko ina da wani dan mulahaza akan abin nan ɗinka. A yadda kai wannan shimfiɗan zai baka hankalin shi, zai saurare ka.
Ce abu kaza, abu kaza, abu kaza, ga yadda ake, ga yadda ake. Wallahi zai ce Allah saka ma da alheri, wallahi ban taba sani ba in ba wannan tambihin da kai min ba. Duk yana daga cikin irin gudunmuwan da ake so masallaci da kuma masallata su baiwa junansu. Haka aka yi lokacin manzo sallallahu alaihi wasallam, wani ya zo ya sallah a gaban manzo sallallahu alaihi wasallam, yayi ta shi yanda yake iyawa, iyakar kyautatawan shi. Ya zo ya sallama manzo sallallahu alaihi wasallam, ya ce masa irji fa salli fa innaka lam tusalli, ka je ka sake sallah domin abin da kai ba sallah ba ne ba. Duba fa tun lokacin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam fa, ina ga yanzu kuma lokaci ya yi tsawo, ilimi ya yi karanci, sa'an nan kusantar masu ilimin da zuwa wurin karatu ya yi karanci. Shi yasa kake ganin sallah iri-iri. Haka sai da ya sake sallan nan har sau uku. Da ƙarshe ce wallahi ya rantse da wanda ya aiko manzo sallallahu alaihi da gaskiya, shi ba zai iya kyauta sallan nan fiye da haka ba, iya kai abin da ya sani kenan. Saboda haka ne ya manzo Allah ka karantar da ni. Shahararren hadisi, hadithu musu salati. To masallaci ana son ya ba da wannan gudunmuwar, kuma masallata su ba da irin wannan gudunmuwar. Kada a zo sallah kawai inna rididi, ba lura da komai, ba natsuwa akan saƙon da ake faɗa, babu tunanin dan uwanka da ya zo sallah me halin da yake ciki, wanda yake zahiri ma zaka gane. Musamman cikin wannan yanayin wanda yake na wannan annoban da ta bugi al'umma, wanda yake da jari, jarin ya ƙare, wanda dama bai da shi ya shiga. Wallahi akwai mutumin da malami ne na Alkur'ani, 9:30 na dare ya bugo man ya waya, ya ce wallahi har kawa wannan lokacin bai ci abinci ba, ya balle iyalinsa kuma. Malami ne na makaranta. Abun ya kai mashi ta yadda yake sai da ya ce wata kasuwa ya dako, kuma ya rashin sa'a, kayan da ya samu kayan buhunan barkono ne. Wallahi bayan da ya dakon kuma sai da aka ƙara mai ruwa, sai da ya kwanta a asibiti. Waɗanda ke cikin irin wannan halin Allah kaɗai ya sanya kansu. Saboda haka mu gane wato hikimar manzo sallallahu alaihi wasallam da kuma darussan da wannan hijira ta karantar da kuma gudunmuwa da masallaci da masallata ya kamata a ce in sun zo masallaci suna baya abin nan, suna ba junansu. Allah tabaraka wa ta'ala ya samu dace, Allah mana gafara, Allah tsawaita rayuwar mu akan da'a, Allah karɓi mu akan abin nan, akan imani, Allah kuma ya sa aljanna ce makoman mu, Allah ya ƙara abin nan tsira da amincin Allah ga manzon sallallahu alaihi wasallam, Allah ya daɗe sahabbansa, Allah madaukin sarki ya hada mu da su a gidan aljanna. Allah tabaraka wa ta'ala ya sa wannan shekara ta zo mana cikin alkhairi, duk alkhairan da suke ciki Allah ya sare mana ya sada mu da su. Fitintinu da matsaloli da ke faruwa a cikin al'umma a ko'ina a duniya, musamman a ƙasarmu, Allah madaukin sarki ya magance mana. Allah tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana. Wassalamu alaikum warahmatullah. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik.